Sai kuma aka dinga samun mushkiloli da yawa. Wasu na ganin eh akwai matsala, wasu na ganin ba matsala. Ka ɗauki misali a yanin ta fuskar ilimin boko. Wasu na ganin cewa mafita daga wannan matsala kawai shine karama ai aikin gwamnati, kar ai siyasa, kar a zama ɗan sanda, kar ai kaza kaza kaza, kar ai kaza kaza kaza, kar ai ilimin boko. To wannan gaba nake so in tambaye kanmu, wai shin menene ilimin boko? Menene ilimin boko? Boko ina jin na faɗa kwanaki, ban sani ba ko shekaran jiya ne ko a ina ne ko jiya ne, cewa a'a, ai wani tsari ne na karatu wanda galibi yakan gamu da rashin martaba malami da ƙoƙarin fifita ɗan abin da za a samu da ƙoƙarin kimanta takarda kawai. Karatu ne wanda ba wai za a sa karatun ne gaba ba. Misali, za ka ga an zo a ce da yaro ka je ku sayo Mukhtasar Khalil, ku ɗauko babi kaza a karanta shi saboda cin jarabawa. Idan za a karantar da yara rabon gado, a je ku karanta yusikum Allah fi. Dai karatu ne na gaskiya, za ka ɗauko ne daga bango zuwa bangon littafi, kuma ga ladabi, ga kaskantar da kai, baka tunanin wannan lasisin abinci ne. To shi yasa suka kira karatun boko boko. To da haka wasu ke ganin cewa kar a yi bokon nan, a koma gefe a tsaya. To amma boko ya kasu gida uku. Akwai boko aqida, akwai boko sana'a, akwai boko fahimta. Boko aqida shine bokon da mutum zai je ya Kano duk ra'ayi na Turawa ya kawo shi cikin musulmi. In ya je ya karatu a Turai ko a America ko a ina ne, in ya ga Bature malamin sana yawo da gajeren wando, to in ya dawo garin musulmi shi ma sai sa gajeren wando da la'asar da sarƙa a wuya da kare yana ja. Boko kenan. Kaga boko aqida kenan wannan. Eh, sai ce ai haka muka gani a can, haka malamai suka karantar da mu. To kaga wannan boko aqida kenan. Boko aqida su ne waɗanda duk abin da turanci ce shi suke kai. Boko aqida shine wanda yana ganin lullubi da hijabi ci baya ne, aje gemu ci baya ne, ɗage tufafi ga barin wato a kai shi inda annabi ce, wannan duk ci baya ne. Shi ba dan boko aqida abu ne mai sauƙi ga maka ga ni ba fa na zo aikin Allah ba ne, na zo ainihin aikin gwamnati ne. Dan boko aqida shi zai ce da kai, kai ne ma musulmi ne, kuma waye hana ka sallah ba? Kana sallah ba? Dan me zaka zo ka dame mu? Dan boko aqida kenan. Dan boko aqida shine wanda idan ka bashi jami'ar Maiduguri sai ya ki musulunci cikin ruwan sanyi. An gane ko? Ya hana admission ga 'ya'yan musulmi, ya ba matan arna. Dan boko aqida kenan. Dan boko aqida shine in ya ga wani yaro zai fita ya je yayi sallah ana lecture, sai ka da shi saboda yayi sallah. Sai ce wai kai ne mai sallah, ni ma musulmi ne. Dan boko aqida kenan. Dan boko aqida shine wanda zai ce da kai ra'ayoyi na Karl Marx sun fi komai kyau, kuma ya ce yana sallah. Ra'ayoyi na David Ricardo a economics sun fi kyau. Ra'ayoyi na Adam Smith a littafinsa mai suna The Wealth of Nations sun fi kyau. Dan boko aqida kenan. Shi da ɗauko maka ra'ayoyi na irin su Francis Fukuyama misali, wanda ya rubuta littafi yake The End of History. Zai iya ɗauko gashin dai ra'ayoyi daban-daban, ya ɗauko ra'ayoyin su Sigmund Freud ko ra'ayoyi na Charles Darwin wanda yake cewa dan adam asalin sa biri ne. Dan boko aqida kenan. To hadarin sa na da yawa. To idan aka ce mutum ya je yi karatun boko irin wannan ne, qat'an sai mu ce haramun ne. Qat'an sai mu ce bokon ka aqida ne. In za ka yi sai dai ka musuluntar da bokon. Ina fata an gane? To wannan shine boko aqida. Wa qis ala zalik, wa qis alai. Sai kuma boko sana'a. Shi boko sana'a shine kawai mutum ya daije ne kawai dan ya samu kwali. An gane ko? The higher the qualification, the bigger the salary. In dai kwalin na da kauri, to miya za ta yi kauri. Eh, albashin mai diploma kai ka san yafi na dan sakandare. Mai digiri nashi kuma yafi a kaza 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 kaza. Mai masters wa haka ba. To boko sana'a kenan. To shi ma boko sana'a dan uwan boko aqida ne. Ai ƙwarai kuwa, akwai kuma yan boko sana'a da yawa, wa ma aktharuhum akthar bihim. To sai kuma boko fahimta, sai kuma boko manufa. Saboda idan kana magana boko sai kai zalunci idan kai ma abin kuɗin goro, sai zamanto kai cakuɗe, dole ne ka rarrabe tsakuwa da tsaba. An gane ko? To akwai kuma boko sana'a, boko fahimta. Shine mutum ya je wannan karatun amma yana da manufa. Bari in je in karanta ilimin likita, dan na ga matan musulmi an bar su, arna ne ke taɓa tsiraicin su, ba zan jure wannan ba, bari in je in wannan karatu, ko Allah zai yi amfani da ni ya toshe wannan kafan. Wanda ya inkarin wannan to ka binciki hankalinsa, taɓaɓɓe ne. Wanda ya ce da kai duk gaba ɗaya kar a je a yi, Sai ka ce da shi, ya kana zuwa asibiti? Kana zuwa asibiti? Eh, ina zuwa. A saboda me? Amma la ai larura ne. Ki larura ne, eh to da ka je asibitin, ka je gun gado ne ka ce gado na zo? Ko fanka ka ce fanka na zo kin magani, ko likita ka je wurinsa? Ah, to ai likitan boko ne, kulluhu boko. Kulluhu boko. Dakhilan wa kharijan. Ashe ka koma gun dagutun da ka guje masa. Ashe larura ka ta zuwa gun asibiti, ashe larura ne ta ka je gun mutumin da ya karanta boko saboda toshe maka larurarka. Afala taqilun? Afala tubsirun? Wannan ne ina ganin ba ma wata matsala bace da za a ɓata lokaci. Hankali, common sense ya isa. Amma ka san matsalar? Inda ake da talauci, inda zaka samu wanda yake gwanin iya ce ya zagi kaza abin nan, to yawanci nan ne matasa da ba su yi karatu ba suke sha'awar zuwa. Na so kusan da wannan. Ta iya ɗaurowa manufa mai kyau ne, Allah ake so a bauta masa. To amma ba a bauta ma Allah da irin wannan hayaniyar. Na zo na ga wani ya zo da wani hadisi a karan, na so in ce to mai hadisin ya zo. Idan zamani ya zo, da ban so in ce komai kan magana ba. Idan zamani ya zo kuka iske ainihin sarakuna masu nesantar, masu karrabo da ashararai suna jinkirta sallah, kara ɗayan ku ya zamanto jabiyan, ofisan haraji ko shurtiyya. Matsaloli na da yawa. Farko malamai na cewa kafin ka zaƙulo hukunci kan hadisi ɗaya, labudda min jam'i ahadithil babil wahid fil babil wahid. Ka tattara hadisan da ke babi guda, wato dan ka fitar da hukunci. Ɗaya kenan. Na biyu, Imamu Shafi'i yana cewa amantu billahi wa bima jaa anillahi ala muradillah. Kuma ya ce amantu bi rasulillah wa bima jaa an rasulillah ala muradi rasulillah, ala muradika wa ala muradi shaykhika. Na yi imani da Allah da abin da ya zo daga Allah bisa manufar Allah din. Na kuma yi imani da manzon Allah da abin da ya zo daga manzon Allah bisa nufin manzon Allah. Ma'ana baka ɗauko hadisi ka rufe ido ka kau da kai ga barin madlulinsa, ka aukar da jama'a cikin hatsari ko cikin mahalaka idan ba mai da hankali ba. Saboda haka dole ne ka fayyace ga yanda boko yake. Sannan baya ga haka kuma bokon nan ka iya kasa shi gida biyu dangane da yanayinsa. An gane ko? Ina nufi dangane da yanda ake neman shi, amma tsarinsa da yanda ake tafiyar da shi da yanda ake karanto shi ta hanyar kwali ya kasu gida uku kamar da na faɗa: aqida, sana'a da kuma me fahimta. Amma dangane da yanda ake neman shi a makaranta, a yi lecture a ɗauka, yana da ɓangare biyu. Akwai ɓangaren da ya shafi kimiyya zalla, akwai ɓangaren da ake kira humanity. Ma'anar humanity, darussan da ba su shafi kimiyya ba, shi ake kira al'adab. Akwai al'ulum da kuma al'adab. Al'ulum shine sciences, misali harkar ilimi, wato likitanci misali. Ibn al-Qayyim ya rubuta kan likitanci ko bai yi ba? Je ka karanta at-tibbun nabawi, ka karanta kuma qanun at-tibb. Yanzu bai kamata musulmi mu je mu karanta abun ba, mu musuluntar da tsarin ya zamanto yanda Allah ta'ala yake buƙata ne? Babu cuta da Allah ya saukar face Allah ya aje mata magani a jikinta, babu ita. An gane ko? Ɗaya kenan. Na biyu, yanzu misali Kiristoci ko kuma dokar da ake amfani da ita a ƙasa ita ce me? A je a gina asibiti a liƙa hoton cross. Wane ne wannan abin ke masa daɗi cikinmu? Babu. Me zai sa ba za mu gina asibiti mu kau da hoton cross ba, mu bar shi babu wani hoto, ko mu liƙa hoton ainihin jinjirin wata, tunda wannan shi ake ɗauka a matsayin alamar musulunci? To idan ka je kai haka da matsayin kishi, dole sai ka karanta ilimin likitancin kafin ka san me ya kamata kai. Ina fata an gane. Saboda kaga science kenan. Na biyu, jikin ɗan adam na da ɓangare guda biyu, haka Allah ya tsara shi: ɓangaren gangar jiki da ɓangaren rai. Haka suka haɗu suka yi kowane mutum. Kai ɗin nan ɓangaren ka biyu ne, ni ma ɓangare na biyu ne. Idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin. Kenan kana da aljanibu tini, ɓangaren jiki kenan. Fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, min ruhi, mahalli sha min ruhi, faqa'u lahu sajidin. In na busa masa rai, kaga aljanibur ruhi kenan. Kenan kullum minna mukawwanun min aljanib almaddi wal janib ruhi. Kana da ɓangare na jiki da ɓangare na rai, amma abin da yasa ka zama mutum ɓangaren ka na rai ne wanda ba a ganin sa a fili. Ina fata an gane.
Idan ɓangaren ka na rai ba kyau, to sai mutum ya fada cikin sata da luwatsi da kisan kai da tsafi, yana fuskantar matsala a ɓangaren ruhinsa kenan. Idan ku mutum ba shi da lafiya a gangar jiki, za a gan shi shamo shamo ko ya makance ko abin da ya kama da haka. Wannan ɓangaren jiki kenan. To kowane ɓangaren nan Allah ya masa maganinsa. Shi ɓangaren jiki ɗibbu, da haka suke cewa al-ilmu ilman, ilmu tibb lil abdan wa ilmu fiqh lil adyan. Haka malamai suka ce ilimi gida biyu ne, ba yanda za ka kashe wannan. To ashe ka je ka karanta ilmu tibb dan jiki ya gyaru, maimakon Michael ya dubi jikina, za ka fi sha'awar Abdulrashid ya dubi jikinka. To kuma a kowace sana'a ana buƙatar ƙwarewa. Ba za ka zo kawai don tsabar cewa kana bin sunna baka san komai ba a baka wukan fiɗa, za ka yi kisan kai kenan. Dole akwai buƙatar mai ƙwarewa. Annabi Yusuf, Allah ƙara masa aminci, da ya nemi a bashi mukami a masa mace me ij'alni ala khaza'inil ard, sai ce me inni hafizun. Kaga abu bai hada, Hafiz yana da amana kuma amma alim ne. Kaga dole sai idan akwai mutunci da tsoron Allah, to wannan bai isa ba sai kuma da ilimi. Hafizun alim, la budda min al-amana wa la budda min al-ilm. Ashe kenan ka je ka karanta likitanci dan ka san yadda za a yi magani, wajibi ne. To idan abu kuma ya zo a zamanance, gashi likitancin nan akwai kaza, akwai department iri-iri, a shiga a karanta da kyakkyawan niyya, ya zamanto an je da zimmar boko fahimta, ba da zimmar boko mai aqida ko sana'a ba. Domin shi ma a science din akwai 'yan science aqida, akwai 'yan science sana'a. Kansa a samu 'yan science mai fahimta, wanda zai ɗauko ga abin da science ya ce, to ga abin da Qur'ani ya ce, wanne ne sama? Of course magana Allah. Ka ɗauki misali, masana geography suna cewa da wai rana a tsaye take, rana a tsaye take cak, ba ta gudu. Wai abin da ke juyawa ita ce mai duniya. To amma je ka karanta Qur'ani, ne Allah ce? Washamsu tajri li mustaqarrin laha dhalika taqdul azal alim. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wa al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Kaga kalmar tajri ta yi ɗaya da taqifu abadan. To dole nan ka ce to kai magana science ta faɗi kar, Qur'ani yayi sama, dole dole kawai. Ballantana Allah da ikonsa da kansu yanzu suka dawo, yanzu sabon ra'ayin da ake da shi a kimiyya shine rana tana gudu. Muka ce wa ya gaya muku? Shikenan sai mu zauna ki dawo mai kawai dan kai kanka ya kulle. Allahul musta'an. Ba sai yiwu ba. Yanzu likitan nan ɗan ƙasar Canada, Dr. Keith Moore, kafiri ne, kawai ya je aiki ne a asibitocin Saudiya. Kawai yana karanta suratu yani al-mu'minun, fassara ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين لا إله إلا الله. Sai ce waye karantar da Muhammad wannan abu? Ai wannan bayani daki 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 na haɓakar jariri kwanan nan muka fara karantawa a laboratories. Waye karantar da Muhammad? Sai aka ce ai akwai wata aya kuma tana cewa me? In huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Sai ce na yi imani wannan shadidul quwa huwa alladhi allamahu. Dr. Keith Moore ya musulunta saboda bayanin da ya samu yanda jariri ke haɓaka a cikin uwarsa. Ya rubuta hatta littafi mai suna mai The Developing Human. Baya koro wata aya sai ya alakanta ta da ilimin kimiyya. Wannan ta hanyar ilimin kimiyya kenan. Sannan idan ka ɗauki yanayin tafiya sama da waye, duk littafin Allah ya magana kan wannan. Idan ka ɗauki asalin halittar mutum cewa asalinsa daga ruwa ne. Awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma wa ja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Na'am, nusus masu tarin yawa, hatta da yanda ainihin wato samaniya, yanda wato girgije Allah ta'ala yake famin din girgije da sauransu. To akwai abin da nake cewa ɓangaren kimiyya, Zuwa ka je ka karanta wannan wajibi ne ka musuluntar da shi. Yanzu baka zuwa aikin hajji, dole sai an je an ɗauki hotonka, a yi kaza kaza, a yi kaza kaza, saboda tabbatar da lafiyarka. To akwai ɓangaren kimiyya, akwai kuma ɓangaren abin da suke kira insaniyat, ya haɗa da harshen Turanci, da harshen Larabci, da harshen Faransanci, da duk wani harshe da zai kulla alaƙa tsakaninka da ɗan adam. Yare aya ce. Wa min ayati khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika laayatin lil alamin. An gane ko? Yanzu muna da mutane da yawa da suke musulunta. Ina so ɗaya daga cikin ku don Allah nan ya tashi mu je Niger Delta, mu je Rivers, mu je Calabar, mu je Akwa Ibom, mu je ƙasar Ogoni, kaga inda mutane ke tururuwa suna son musuluncin nan. Sai dai kai ka zo baya jin Larabci, baya jin Hausarka, baya jin Kanuri, baya jin Fulanci, kai kuma baka jin yaren Ogoni. To ya za a yi kenan? Kuma gashi kuma Allah ya ce mai wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi wa huwa minan nasi. Kuma shi ma yana cikin nas ɗin nan. Ko? Ko ba cikin nas ne? Sai ka ce a'a, tunda yake dai boko dagutu ne, kai baka cikin annas saboda ka dagutantu. Domin tunda sai na yi amfani da dagutu tukun in karantar da kai baka cikin. Na tabbata ba mai faɗin wannan magana illa allazi laysa lahu aql. Zaid cikin sahabban manzon Allah, Annabi ya aike shi ya ja koyi, ya koyi yare na Suryaniya, aka ce a wata guda ya mastarin ya iya ya karantar. Na'am, za a kira ka taro a ƙasashe na duniya ka wakilci addininka. Za a zo a zagi musulunci, albarkacin abin da za ka faɗa kalma guda sai Allah wanke kwakwalinsu, kowa kuma sai zuƙu yana kallon ka. Yare ne. In ku ka shiga wannan yaren dan a matsayin wato boko aqida, to abu ya lalace. In boko sana'a, amma in boko manufa ne fa, kana da manufa ga inda ka dosa. So kamar da na faɗa, wannan ba ma wani abin da zaka ɓata lokaci ba. Ni aure na ba ma matsala bace ta karatu. Domin abin da ya kamata ma ka sare shi zai ka sare shi. Abin da ya zamanto ɓata lokaci sai dai ka faɗa kawai khalas, li yahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. An gane ko? Ma'adaratan ila rabbikum. Saboda ka sauke ainihin abin da Allah ya dora maka. Musamman a halin Najeriya da ake ciki ta yau. An zo an same ka, malam, muna so a zo mana da tsarin yaya musulunci ya tsara iyali. Ana so ne a kawo manufa a ƙayyade iyali a Borno, amma gwamnatin tarayya ta ce ba za ta yi ba. Sai malamai sun zo sun gabatar da jawabai a Abuja gaban masana, su yi proving, su tabbatar da musulunci yana da tsari mai kyau. Mun san akwai, amma su ba su sani ba. Da an ji bayanan ku dole a dakatar da kawo wani shiri da zai cutar da ku. A nan ya za a yi? Wa za a kira je bayani? Sai in ka sani. Idan ku kaki ko ka ce a ku su yi ta yi, suke da gwamnati a hannu, suke da sharri a hannu, sai su kafa dokar a cutar da ku bayan da kuka iya. Yanzu idan ba ku sani ba, ya kamata ku sani, kuma na san kun sani, to ku ƙara sani. Ai akwai doka da ake so a kawo yanzu, sunan dokar wato dokar 'yancin 'ya'ya, Child Right Bill. Wannan dokar idan ta fara aiki, za a haramta maka aurar da 'yarka idan bata kai shekara 18 ba. Har sun fara aiwatar da wannan dokar a ƙasar Benin, an gaya min. Kuma dole ne 'ya'ya, ko da 'ya'yan zina ne, dole ka ba su gado kawai. Kuma ba dama ka fifita ɗanka namiji a wajen gado fiye da 'yarka. Lizzakari mithlu hazzil unsayayn a nan ba zai aiki ba kenan. Amma alhamdulillah da suka kawo maganar majalisar dokoki na Kano, aka zo aka yi rubuce-rubuce da turancin da suke takama da shi, aka samu 'yan uwa da suke da ƙwarewa a fanni, aka ce to wallahi wannan shegantaka ba za ta zo Kano ba. A yanzu haka dai a Kano wannan dokar babu ita, sai abin da bai ci karo da addinin ba. Kuma na tabbata haka ya kamata ya kasance a Borno da sauran jihohi na musulmi. Idan kuka zauna ba abin da kuka sani, me zai faru? Kwa iya zuwa a kudancin Najeriya akwai fili da aka ba musulmi, katoton fili.
Arna 'yan ƙasa suka ce a suka je kotu, can filinsu ne. Ko dai ku je ku kira lauyoyi da suka yi karatun law irin na bokon nan aje a buga a kotu, ko ku ƙyale, kun rasa filin, kun rasa gina masallaci da wajen mai 'ya'yanku tarbiyya da asibitocinku. In aka ga wannan, gobe ma a sake ƙwace muku masallacinku, tunda ba za ka je ka ja musu Qur'ani ba. Dole aka ɗauki lauyoyi aka yi rigima da su. Ina tabbatar muku filin an ƙwace daga hannun kafir. Kamar da nake cewa, wannan ai ba mu ne wanda yake a ɓoye ba. Mawaƙi na cewa: قد تنكر العين ضوء الشمس من رمد وينكر الفم طعم الماء من سقم. وقد تنكر العين ضوء الشمس من رمد. Ba mamaki idanu ya kasa gane haske saboda ciwa idanu. قد تنكر العين ضوء الشمس من رمد، والرمد ضرة العين. In ka ce mutum armad, shine mai ciwon amodari kenan. To qad tunkiru al-aynu daw ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqami. Kamar yadda baki sai ka sa masa ruwa ya kasa gane cewa ruwa ne, ya ce kai, ruwan namin ɗaci, ayya, ba shi da lafiya ne. To ba mamaki tare da bayyana hujja da bayani ƙarara, duk da haka mutum kwakwalwar ta daƙile kan ya kulle. To nan baka da magani, sai ka ce la hawla wala quwwata illa billah. Amma mai hankali abin da ke very clearly. To Najeriya ta arewa kenan. Duk abin da za ka yi, ka shiga ka yi shi da manufa da aqida mai kyau. Sannan kuma barakallahu fina wa fikum, ko ma me za ka yi, sai ka gina shi bisa fahimtar salaf. Duk aiki. Sheikh Al-Albani alaihi rahmatullah da ya zo kan aya ta 115 a cikin Suratul Nisa, wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, sai me? Wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Sai ce da Allah ya so da sai ya ce wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda nuwallihi ma tawalla, lama qala wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. فما دام أن الله رب العالمين أضاف اتباع سبيل المؤمنين فهناك شيء. Kenan duk fahimtarka sai ka taho kan yadda salaf suka yi. Sai mu tambaye ka, wannan aqidar da kake kai, wannan fahimtar, hallaka salafan fi hada? Kawo salaf ɗinka kan wannan fahimtar. Duk mutsu mutsu ka ce kaga kawo salaf, domin ya ce wa yattabi ghayra sabil mu'minin. Kar ka ɗauka kai ne mu'mini na ɗin. A'a, kafin allazina amanu a yau su ji da su ake magana, sai da allazina amanu jiya suka ji da su ake magana tukuna. Duk ko ta allazina amanu sahabai su ne, bal humul mukhatabuna bil asala, kenan humul aula bil ittiba' li'annahum aqrab ila waqti an-nabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Mutum ya bi hanyar da ba ita mu'mine ke kai ba. Da muka duba sai mu ga su da yawa sun zauna ƙarƙashin hattama miyagun masu mulki. Sheikh Al-Albani kafin ya bar duniya yana ƙarƙashin gwamnatin Jordan, ya ci abincinsu da ruwansu. Wane ne bai san abin da Sarki Hussein na Jordan ya yi ba? Da ya mutu, manya-manyan arkanul kufur guda huɗu suka zo kan gawarsa: Boris Yeltsin na Russia, Clinton, Netanyahu, John Major. Guda huɗu na arkanul kufur fil alam su suka zo kan gawan Sarki Hussein na Jordan. Ɗansa ne Sarki Abdullah fa, yaronsa ne. Alhali ba wai yana nufin cewa ya yarda da abin da suke ciki ba ne, amma yana kallon hikima. Kuma ga ƙa'ida ta usulul fiqh, mai malamai ke cewa: inna dar al mafsada muqaddamun ala jalbil maslaha. Hadhihi qa'ida. A har kullum idan ga mafsada ga maslaha wa ta'arada, fa taqdimu li sadd al mafasid, alaysa kadhalik? Sannan kuma duk abin da zai taimake ka wajen tabbatar da girmanka a matsayinka na musulmi, in ba haram ba ne kai shi. Shine Nasiru Sa'ad ke cewa: wasailul umuri kal maqasidi fahkum bi hadha al hukm liz zawaidi, ay kullu ma la yatimmu al wajibu illa bihi fa huwa wajib. Haka kuma kullu ma la yatimmu al muharram illa fa huwa Muharram. Kuma yana faɗa a cikin baiti na 17 da 18, yana cewa me? Walaysa wajibun bil iqtidari wala muharramun ma'a ittirari wa kullu mahdhurin ma'a ad-darura biqadri ma tahtajuhu ad-darura. Ba a maganar wajibi idan ba a da iko, ba a maganar haramun akwai idan akwai ittirari. Kuma wa kullu mahdhurin ma'a ad-darura biqadri ma tahtajuhu, duk abin da aka hana in dai akwai larura ciki, to gwargwadon wato ainihin laruran ne. Misali, sukan cewa ad-daruratu tuqaddaru bihasabiha. Ya halatta mutum ya ci mushe saboda larura, amma kuma ya halatta ya sayar? Kenan me aka halatta masa? To shine ma'anar ad-darura tuqaddaru bihasabiha ko biqadariha. Idan kana cikin hali na darura, dole ka yi ta struggle har ka rufe wannan bannan, ka musuluntar da shi, ka gyara shi. So abinda kullum muke cewa ma, a je a yi boko, a musuluntar da boko. Misali, na gaya ma ɗaliban ABU, na gaya ma wasu ɗalibai a Kaduna, ko ma zan tambaye ku anan, ina ji na taɓa wannan magana anan. Ka ɗauki misali malamin da ya zo yake karantar da ABCD a aji, ba za ka iya musuluntar da ABCD ba? A ka ce for Allah, maimakon A for apple. Abinda suke cewa A for apple. Me apple? Apple yu'kal wa yutaghawwat minhu. Limadha la aktub A for Allah? Ko ba zai yi bane? B for me? Ina so ku musuluntar da haruffa. Mu fara da ku. B for me? Bismillah, to shikenan yayi. C for me? A mu ce charity. Ko da kalma ce ta turanci, in dai tana da ma'ana mai kyau, sai mu ɗauke da charity. ABC. D fa? For da'awa. Jamil. E, education ko enlightenment, enlightenment ko education. A B C D E F for me? Na'am. A in dai za mu samu kalma Arabiya mun fi santa. Fatwa, jamil. Fatiha, na'am. Furqan. A F G fa? Na'am, na'am. G, ku fara nemo Arabiya tukun, sai dan an rasa. La, ba za ka rubuta jihad da G ba. Eh, G, G for me? Goodness. خلاص، اطلعوا برا. In kun rasa Arabiya ku je ga abin nan. Kalima tayyiba, mu ce goodness ko God misali. G, sai kuma me? E F G H. H for me? Holy Quran. Hajj, kalma ƙwaya ɗaya. Hajj, huda, hidaya, alaysa kadhalik? طيب. H I H I I fa? نعم، إسلام. بارك الله فيك. إن الدين عند الله الإسلام. الله المستعان. H I J fa? Jihad. Abinda arna ke tsoro, aljihad. Ku gaya musu wannan. Ko malama ana ce ke Ngozi, in za ki karantar da turanci, farko tukun ki sa hijabi a makarantar mu, ko akalla ki rufe jikinki, sannan ABCD ga inda muke so ki karantar. Ki ɗauki appointment ɗin ko ki bari. Ko ba mu da ainihin zuciya ne jama'a? Yanzu kai ka je Enugu ka buɗe makarantar su kawo maka yayanka, sai mu kuma suna ta shirme ko kuma ba boko ba boko saboda tsabar kullewa ƙwaƙwalwa. Wato ka ce kenan a je a ta karatu boko, a ci gaba da mallakanka, har wata ran a zo a samu na ce to masallacin nan gaskiya ya hanya a matsa da shi can, kuma sai ka ce wallahi ba isa ba. Yau lokacin ba isa ba, kabari ya wuce. H I G K. Na'am, mun fi son Arabiya tukun. K, Kamal. K, Karim. K, Karama. Jamil. H I G K Alfa. Allahu. L. لا يعني L. Lillah. Amma kalma biyu ne. L sai mu ce luzum, luzumul iman. L lillah. L la haul. Ko ka samu wata kalma wadda take kamar ka ce light. M, sallallahu alaihi wasallam. M, Muhammad. Baya ga nan fa, alayhi salatu wassalam. Na'am, miraf, muslim, mu'min, muhtadi, muhsin. An gane ko? Har zuwa dai ƙarshe abinda muke cewa matakin musuluntar da wannan tsarin. Muna so mu ga lecturer da ya zo in zai karantar da physics ya fara rubuta innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, ya juya ya kalli arna sa suka ce yes, I'm a Muslim. Kuka samu lecturer arna ya muku ba damuwa, but I'm a Muslim. Da zaran ya shigo aji in ya ga mata sun zo kusa da mace, lau ku koma can baya, mata daban, ba zan ce da ku ƙala ba a lecture sai na ga tsarin zaman ya dace da addinin Allah. Za ka iya faɗa da munkari a duk filin da Allah ta'ala ya baka. Sannan a jama'a wannan gefe, shin menene hukuncin malami mai bin Allah mai taƙawa wanda ya ƙaurace ma duniya a zaɓe shi ya zamanto misali gwamna, sannan kuma ya halatta giya, ya halatta caca, ya matsayin shi? Za mu ce na Allah ne? To ma kuma ai na Allah ne a zahiri. Sai mu ce to in ma ka ce na Allah ne, to ya tashi daga na Allah daga yau. To amma sai ga wani mutum ya ci zaɓe, yana sallah, ba fasiki ba ne, ya shiga zaɓe irin na wannan tsarin, ya zama to chairman na Maiduguri local government, sai rufe gidan giya, ya hana caca, ya buɗe makarantun tahfidul Qur'an, yasa aka bashi census na matan da aka mutu aka basu da yaya, ya dinga taimaka musu da agaji, ya taimaka wa malamanmu na musulunci, aka buɗe ma'aikata ta addini, malamai suka shiga ciki suka dinga taimaka ma addini. Shin za mu ce da shi da wancan malamin wa ya fi kusa da Allah a zahiri? Ya fi kusa da Allah? Allah zai ba shi ladan ayyukan da yi? Ha to ai kuma gwamnatin ɗagutu ya hau ai. Ba zai ba shi? Saboda me? Bayan ya hau doron dokin ɗagutu ya hau, kuma za ka ce Allah zai ba shi ladan? Dan kai raddi ga waɗancan masu ƙwaƙwale kullallo. Sai mu ce ai Allah ce wa allaysa lil insani illa ma sa'a, alaysa hadha min sa'ihi afala taqilun? A'a, yanzu misali in mutum dan yana zaune a Madina shikenan misali sai ya ba misali ya samu mulki sai ya buɗe kofin sabo sai samu lada kuma? Abadan. Sai mu ce wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al-jazaa al-awfa wa anna ila rabbikal muntaha. Ashe ya danganta ga yadda ka musuluntar da abu ne. Shine boko fahimta kenan. Kamar yadda idan ka je ka karanta Qur'ani da sunna ka dan ka ci duniya ya zama boko. Ƙwarai da gaske da kenan ai. In ka je ka karanta Qur'ani ka zama gangaren, ka zama wane ne kashin ko, amma kuma saboda duniya ne kawai a ringa rubutun tsibbu da wala kaitu alaika mahabbatan minni da gadalin soyayya, ya zama boko wanda bai amfane ka ba. Ka je ka karanta ilimin hadisi amma saboda duniya ya zama boko gare ka, saboda ne ba ta da kyau, ba abin da ya dami Allah da ainihin abin da ka karanta, tunda bai ga tasirin aikin ba. Ɗalibin da ya je ya karanta ilimin medicine, ya karanta engineering, ya ce ya je ne domin ya ba da guduma ga musulunci, ya kashi da niyya, ya zamanto salihi nagari, ba ga shi gun batsa, duk inda za a cuci musulunci shiga da bokon a buga ya kada kafirai, ya karanta musulunci. Saboda kai ne kake ganin ilimin da mu a wurin mu duk gaba ɗaya karatu musulunci ne, saboda ilimin Allah ne ya ba da shi. Na'am, illa iyaka ilimi kaza ya fi muhimmanci fiye da kaza. Karkashin wannan ne Ibn al-Qayyim ke cewa kullul ulumi sul Qur'ani mushghilatun masalan. Yace al-ilmu mirathun nabiyyi kaza ata fi an-nass wal ulama hum warafu ma khallafa al-mukhtar ghayra hadithihi fina fadhaka mata'uhu wa athafu. Saboda haka Najeriya mu ta yau na buƙatar 'yan siyasa masu tsoron Allah, masu ilimin boko masu tsoron Allah, 'yan kasuwa nagartattu waɗanda a kasuwancin sun san abin da ke haɓaka arziki. Ba ga mutum ya je yana kasuwancin da kusan sai ka ce ba manufa ba. Wata wani ke bani labari ya je Okigwe, kun san Okigwe? A jihar ina ne Okigwe? A arewa ne ko a kudu? Okigwe yana tsakanin Abia da Imo. Amma sai ga wani bahaushe yana sayar da Zaren zura carbi, zare fa na zura carbi, yana a sai zaren carbi a auke garin arna gaba da badiyancin inyamurai. Sai wani ce da shi, da Allah malam, me kake sai da? Ya ce wallahi ina sayar da. Yakan sa wasu su yi bakin ciki, Allah ya kiyashe, wasu kuma su yi murna. Ai kaga ƴan wuta Allah zai ce da su mai qala khsa'u fiha wala tukallimu, qala khsa'u fiha wala tukallimu innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin fattakhadhtumuhum sihriyan hatta ansawkum dhikri wa kuntum minhum tadhakun. Sai ce mai inni jazaituhum al-yawma. Kaga lokaci ne yau din na saka musu annahum humul faizun. Kaga lokaci ne. Amma kuma in ka kalli wasu kuma Allah na musu bishara, suna ha'u muqra'u kitabiyya inni dhanantu anni mulaqin hisabiyya fa huwa fi 'ishatin radiyya fi jannatin 'aliya. Kaga lokaci yana daga cikin ɗabi'ar lokaci. Lokaci abu ne wanda yake mughayyab, a ɓoye yake, ma'ana abin da ya ƙunsa. Da kar kai wasa da lokaci, ka samu program a tsarinka. Ko kai ne ka ce ina fata a lokaci kaza ina jin na ƙara first degree, a lokaci kaza ina jin na ƙara masters, in ma sai ka haura ka yi digiri to na ƙara lokaci kaza. Kai shirinka, amma kuma ka dogara ga Allah. Wa idza azamta fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. To muna da gaskiya rashin damuwa da tsari ƴan uwa. Sannan kuma mu yi ƙoƙari mu fitar da dogaro da wani a zuci. Dan yawanci abin da ke kashe al'ummar mu tunanin ai wani zai min, ai yana da shi, bari in dogara da shi. A'a, kar ka damu kai da wannan. Ka zamanto mutum ne mai ƙoƙarin dogaro da kai. Ko mahaifinka, kaga wajibi ne maka ko? To kar ka fiye damuwa da mahaifina da shi. Suka ce laysal fata man qala abi kaza wa innamal fata man qala ha ana za. In dai mutum ne saurayi, mutum mai kamun kai, ba shine wanda zai ce ai ni ubana shine wannan. La la. Mace take takama da girman uba, amma kai namiji ne, ahlun nidal, dan gwagwarmaya ne, a fito a buga da kai. An gane ko? Sannan kar ka taɓa ya aso, duk yanda makirci ya kai wa musulmi a Najeriya, kar ka taɓa ɗebe ƙauna, saboda ya aso baya daga cikin sifofin musulmi. Sannan kuma nisanta ayyuka na sabo, manya da ƙanana. Tawakkali, ka lura, ba tawakkuli ba. Jazakallahu khair. Tawakkali daban, tawakkuli kuma me daban. Tawakkali kun san dai tawakkali. Tawakkuli ka ƙi yin aiki ka ce Allah da nan. Ɗan uwa musulmi, wannan shine bayani a taƙaice akan Najeriya ta yau. Na tabbata akwai gibi da yawa da aka bari da suke buƙata duk a faɗi, amma ku haƙura da ɗan abin da ya samu. Ban tsaya na shirya ma laccar shirin da ya kamata na yi ba. Abin da ba same shi duka ba bai kamata a rasa shi duka ba. Ba mun zo ne don wani tarihin Najeriya ba, wannan abu ne da kusan kowa ya sani. A'a, me za mu zaƙulo daga abin da aka faɗa don mu nuno shi fili a matsayin waƙi'in da muke rayu a ciki. Sannan mu roƙi Allah kuma ya tsare mu daga sharrin maƙiya, ya yi mana baiwan samun shugaba rabbani alladhi yasma'u kalam Allah wa yusmi'uhu. As'alullah rabbal alamin an yu'inana ala anfusina wa an yurdana ilayhi raddan jamila wa an yubassirna bi'uyubina wa yumakkinana min ittiba'il haqq, innahu waliyyu dhalik wal qadiru alayh. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba za mu dora fiye da haka ba. Na'am.
Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Akwai tambayoyi guda uku. Na farko, mai tambaya yana tambaya akan cewa menene matsayin cuɗanyan da yake faruwa a makarantu tsakanin maza da mata a musulunci. Shi wato yana gani a boko akwai cuɗanyan da aka samu.
Ai ba ma wannan ba, cututtukan da ke cikin boko ai suna da yawa ai. Naira ka 10,000 sai ta faɗa cikin rami mai cike da jini da kwata da ƙazanta. Ya za ka yi? Dubunka 10, a 10,000 na cikin rami, gashi kana gani za ka yi ɗauko, amma kuma kwata ne, akwai kashi, akwai fitsari. 10,000 ya za ka yi?
Zan zame shi wanke.
Za ka shiga? Za ka sa ƙafa ka ɗauko? Fine. Sai ka janye ƙafar wandonka, ka toshe hanci, ka kau da kai, ka tsoma, ka ɗauko garinka, sai ka je ka sai sabulu da turare mai ƙanshi, ka wanke ƙazantar, a ci gaba da sha'ani. Hausa na muku, ina fata kun gane. Ma'ana ko da akwai cuɗanya, akwai kaza, yau abubuwa nawa ne suke da yau haɗari a rayuwa ne? Kamar tafiya ce za ka yi zuwa Maiduguri, zuwa Kano, zuwa Abuja, ya zama dole, kuma ka ce akwai ɓarayi a hanya. Kaddara za ka je karɓar kwalinka ne na ka ƙara karatu, za ka je kayi aikin kwangila ne, za a biya ka miliyan 1, amma akwai ɓarayi a hanya, sai kuma ya hana tafiya. Sai ka ce ka tafi ka tawakkal ala Allah. Da haka boko da abin da ke ta da shi, ai matsalolin suna da yawa. Tarihin karatun boko dama da gangar suka kawo cuɗanya. Shi yasa a makarantun Saudiya ba maganar abin nan, ba cuɗanya, kuma ai boko ne ai. Hatta jami'o'i na musulunci duk boko suke a yau. Duk wata jami'ar musulunci boko ne. Ya menene? Ko kana ganin ba haka ba ne? Yau idan ka ji jami'ar musulunci a Madina, tsarin admission tsarin boko ne. Karatun shekara 4 ne. Don me sai shekara 4? Shekara 4 nan asalinsa daga jami'o'in kafirai ne. Ko ba ka ba ne? Shekara 4 za ka yi a Madina, a Malaysia, a Pakistan, a ina ne? Shekara 4 za ka yi a jami'ar Princeton a America, a Oxford a England, a Cambridge a England. Kana tsammanin waye bawa aro? Su aka ɗauko daga wurinsu. Hadisin annabi ne ke aiki: la tattabi'unna sanana man qablakum shibran shibran wa dhira'an dhira'an, law dakhalu juhra dabbin tabi'tumuhum. Za ku bi hanyoyinsu. Shine shugaban jami'a a kira shi mai na'ib ra'is jami'a. Dan me zaka ce na'ib? Vice chancellor, saboda kamar na'ib vice. So tsarin na boko ne, illa ya ga da yake nan musulunci ka je karantawa tsura ba za ka kawo tunanin boko ba, amma tsarin nasu ne. An gane? Academic gown da kake sa a nan ka zo, rigar academic gown rigar coci ce, da ta matriculation da ta convocation. An gane? So abin da muke cewa, ko da akwai cuɗanya da ni da kai da su, in dai boko fahimta ce, sai mu shiga mu canza wannan tsarin nan gaba. Yanzu misali, ba an ce an shigo da dress code? Me dress code? Tsarin shiga na ɗalibai biyu ke suna yi. ABU an fara, ban san nan Unimed ba, cewa ga shiga da ya kamata a yi. Kaga an fara kamo hanya a yi. Idan baka shiga kai faɗa ba, yanzu lecturer idan yarinya ta shiga cinyarta a fili zai ce ke fita. Kaga ba wanda zai tuhume shi da cewa ya kawo musulunci. Kuma in musulmi ne mai imani, ya gode ma Allah ma in an tuhume shi da ya kawo musulunci, sai ka ce ƙwarai, to in ba musulunci me yake so a kawo? Maguzanci za a kawo? Fita. Balantana akwai doka na dress code. Amma abu bakin ciki, sai ka samu narkakken lecturer mara cikakken imani, sai ya kyamaci hatta wannan dokar, wataƙila saboda yana da sha'awar in an buɗe cinya ya kallo. A'udhu billah. So yawanci mushkilar namu ne, dan uwa, ko da akwai cuɗanya, mu ya kamata mu gyara. Me zai sa ba za mu buɗe makarantu namu ba mu ce ba cuɗanya ciki? Mu gina sakandare mu ce ba cuɗanya? Mu da gaske muke. Ai wani abu ne ya zo ya conquering din mu, sannan muka sallama. So ina fata mu fahimci wannan da kyau, kada ya hana mu zuwa neman abin da yake yana da amfani gare mu, duniyar mu da kuma lahirar mu, insha Allah. Amsa tambaya ta farko kenan, saura nawa?
Guda biyu.
To, bismillah.
Na biyun yana kama da tambayan farkon ne har da na ukun duka dai dangane da dangin bokon ne. Yake cewa, ya tambaya da turanci ne, yake cewa, "What is the role of a Muslim under this democratic system?" Ma'ana menene matsayin musulmi a ƙarƙashin wannan tsari na siyasa, da kuma does Islam support Muslim to be crowned by constitution, not Quran and Hadith? Kuma musulmi zai dace ne da musulmi ya zauna a ƙarƙashin tsarin da
Wannan tambayoyi ne, na'am, tambayoyi ne da an sha yin su ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba. Kuma a fahimta ta, in har an koro matsala an ba da amsa a kanta, Ya kamata mumini mai buɗaɗɗen zuciya ya fahimci me aka faɗa. Ba tambaya ta zamanto repetitive, jiya an yi, yau an yi, gobe an yi ba. Sai zamanto kamar da Allah muna so ka ɗan sake faɗa mai kace ne jiya, sake maimaita mana. Ba haka ya kamata mu ne kamata ya kasance ba. Kuma ta iya ɗaurowa a tambayar dai a lokaci na farko kenan mai yin take yin ta. Maganar menene matsayin musulmi dangane da demokratiya a yau? Demokratiya a sanin mu tsari ne wanda yake ba na musulunci ba. Tsari ne bako, tsari ne ɗaguti a asalinsa. Ina fata an gane? To sai dai abin da nake so na gaya maka, ɗayan abu huɗu ne, ina so ku saurare da kyau. Ko dai mu ce tsarin da ake bi a ƙasar nan ba tsarin Allah ba ne, kuma gaskiya ne. To me ya kamata mu yi? Duk mu ƙaurace, kar mu shiga ɗan sanda, kar mu shiga siyasa, ba mu ba aikin force, mu ɗauki wannan zaɓi ɗin. Amma muna nan kuma a Najeriya ba inda muka tafi. In yaso su arnan su je su yi, su ci gaba da kafa dokoki kuma su shafe mu dokokin. Yaya wannan zaɓin yayi? Ana tambayar ku yayi? Mun yadda tsari ne na kafirci na ɗago, to me abin yi? Mu ƙaurace. A ba tsaya tukun. Mu ƙaurace kawai, amma mu duk mu zauna a gidanmu. Daga mu sai masallaci, sai gona, sai karofi wajen rini, sai kuma noma da sassaba, sai girtanci, sai su. In yi so a Abuja, a majalisar dokoki ma gaba ɗaya na Maiduguri, kada wani musulmi ya je. Kiristan Maiduguri su mamaye su kafa dokoki kuma ya shafi dukkanin musulmin da ke. Mu koma gefe saboda mai mace ai saboda kasan ɗagutu ne, mun ƙaurace mu ɗagutu. Tsarin nan yayi? Yayi? To aje shi, mu je ga zaɓi na biyu. Zaɓi na biyu, gaba ɗaya mu ƙaurace mu koma dokan jeji. Dukkanin mu kwanmu da kwarkwata, mu bar Maiduguri gaba ɗaya. Musulmin Kano su bar cikin Kano gaba ɗaya, na Bauchi kowa je dokan jeji je zauna. Saboda mai ɗagutu. Shi ma wannan option number 2 yayi? Yayi? Saboda mai bai yi ba. To shikenan, abin da zai biyo baya, idan ka bar wannan gari Maiduguri cikin sauƙi sai arna su mamaye masallatan su. Yawwa sun tafi, to mai da masallatan su coci. A'udhu billah. Yes. Nan ka taimaka wa musulunci ko ka cuci musulunci ko ka cuci kanka da kanka. Ɗaya kenan. Na biyu, jejin da ka tafi wani garanti kake da shi dokar dagotun ba zai bi ka ainihin jejin ba? Kana da no man's land a Najeriya ne? Ko ba ku fahimta bayanin ne jama'a? To wannan zaɓi na biyu ai waje da shi. Ko? To sai zaɓi na uku. Duk mu dawo mu lalace mu bi su kawai. A'udhu billah. Ya wannan kuma shi fi kowanne muni ai. Shi ma wannan ai waje da shi ko? To sai option 4, baka da na biyar. Ka yadda tsarin nan tsarin kafirci, to ka kafirci.